Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma daga ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna maku marhaban zuwa Africa TV3, wadda muna saduwa da ku ne a wannan shashi na ansa tambayoyi. A wannan lokaci muna yi wa kowannenmu addu'a na Allah Tabaraka wa ta'ala ya an san mana dukkan ayyuka na gari gari da muka aikata, sa'an nan kuma ya fi mana kurakurai. Musamman muna lokaci na rana mai girma, ranar Juma'a, wadda akwai sa'a a cikinta, wadda duk wanda ya addu'a ya dace, Allah ta'ala zai ansa addu'ansa. Allah ta'ala ya ansa mana gabaki ɗaya. To a yau kafin mu soma ansa tambayoyi, muna to sanar da kowannen mu cewa babu shakka kullum ana buƙata musulmi ya ƙarfafa imaninsa, ya ƙara jin tsoron Allah, ya ƙara tuna hisabi, ya ƙara tuna lokacin da za a ce waɗanda suka yi aikin ƙwarai su ga aljanna, wallazina amanu wa amilu salihati su shiga aljanna, wallazina kafaru wa kazzabu su kuma su ɗauki nasu hanya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna cikin aljanna. Akwai tambaya mai matuƙar muhimmanci a nan wadda za mu soma da shi a yau. Wata baiwa Allah tana cewa ina da ƙanuwata, sai na tura ta zuwa Dubai sawo kaya ba tare da muharrami ba. Bayan ta dawo daga Dubai sai ta yi aure, sai ta samu wato ainihin a bayan ta yi aure sai kuma Allah ta'ala ya mata rasuwa, sai ta mutu. Ta ce tun lokacin da ta mutu hankalinta bai kwanta ba, ita wadda ta aike ta zuwa Dubai ba ta da muharrami ba. To babu shakka an samu kuskure. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce duk mace musulma wacce za ta yi tafiya, wacce ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe, kar ta yadda ta yi tafiyan nan sai a tare da ita akwai maharami. To kaga duk inda mace ta tafi ba tare da akwai maharaminta ba, to babu shakka an yi sabo a nan. Illa shawarar da zan baki, ke ki ta yin istighfari, kuma ki ta wato ainihin roƙon mata gafara wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana gabaki da. Tambaya ta gaba, a malam, ni soja ne, idan muka je sallah da manyanmu ba sa wanke kafofinsu, sai dai su wanke saman kafafunsu. Don Allah malam a taimake mu, wannan ya yi daidai? To a gaskiya a matsayinka na soja, kuma ma da wadda ba soja ba, an yadda min musulmi wadda ya alwala ya saka wato ainihin huffi. Huffi Wato safa ce irin ta Larabawa da ake da fata. Manzon Allah sallam ya inganta mutum idan ya yi alwala, bayan ya ƙare alwalan ya saka huffinsa. Idan mazauni ne, to an yadda masa sallan wannan yinin, idan ya saka da safe har dare, in ya ga dama in ya zo sake alwala ba zai fidda wannan huffin nasa ba, sai ya shafa a saman huffin, ba ƙasan ba. Idan ya zo alwala ya wanke ko ina ya zo kan kafa, to sai ya shafa saman. Idan ko matafiyi ne, ko soja ko ba soja ba, an yaddan masa ko kuma an yaddan mata kwana 3. Idan dai mutum ya saka, kafin ya saka huffin to sai ya yi alwala cikakke. Kada ya wanke kafa ɗaya kafin ya wanke ɗayan, a ya ƙara alwala gaba ɗaya sa'annan ya saka su. To an yadda masa kwana 3 ya dinga shafa saman huffinsa. To kaga shi ma soja kazalika yana cikin wani yanayi na buƙatan wannan sauƙi da aka yi, musamman ma ya tashi daga garinsu zuwa wani gari inda aka yi su aiki. Wannan ya inganta kuma dace kuma babu laifi a kayi. Akwai wato bayanai wadda suka gabata a wancan mako wadda aka yi su a gurguje. Akwai buƙatan a ɗan tuso wannan ɓangaren, shine ɓangaren a rabon gado. Ɓangaren rabon gado. Ina malam, ina so a fahimtar da ni akan gado. Ina da yaya, wato yayarta kenan, ta mutu kuma tana da yara biyu, mace da namiji, kuma ta bar dukiya. Shine nake so a fahimtar da ni, mu ƙannanta, wato ƙannan wacce ta rasu, muna da gado ne ko ba mu da shi? Idan an tuna da kyau ga wadda suka saurare mu a wancan mako ranar Litinin ko kuma ranar Litinin da ya wuce daidai wannan lokaci, za su ji an ansa wannan tambaya ko kuma gashi ana daɗa maimaita shi. Domin a fahimta da kyau bayanin da aka yi da wancan da wanda za a yanzu babu saɓani, illa a fahimta da kyau don bai tambayan ta gane. Wannan 'yar uwa taki da ta rasu tana da 'ya'ya guda biyu, namiji da mace, ɗanta namiji da 'yarta mace. A cikin bayan da muka yi a wancan lokaci muka ce matuƙar mutum ya bar ɗa, duk wanda ya rasu ya bar ɗa, ko mace ko namiji, idan ya bar ɗa namiji to ƙannansa mata ko yayunsa mata ko ƙannanta mata ko yayunta mata ko yayunsa mata ko yayunsa maza, idan namiji ne rasu ba su da gado, ba su da gado. Ɗa namiji yana kore duk wani wadda zai gaji mamaci, matuƙar wannan wadda ke da dangantaka da mamacin ba mahaifansa ba ne su biyu, ko uwa ko uba, wa'annan ɗa namiji baya kare su. Sa'an nan kuma ɗa namiji baya kare mata idan wanda ya rasu mijinta ne. Sa'an nan baya kare wato ainihin mata idan namiji ne ya rasu, baya kuma kare miji idan mace ce ta rasu. Wa'annan su kaɗai ke iya gado da ɗa namiji ɗan mamaci. Shi yasa muna daɗa maimaitawa, ku ƙannanta ko yayunta ba ku da gado. Gadonta za a raba ma yaran ne guda biyu kacal. Idan ba ta da miji, ko baban wa'annan yaran Ko kuma mijinta idan ba shi ya haifi wa'annan yaran ba. Ba mai gadonta sai mijinta baban wa'annan yaran ko kuma mijinta idan ba suna tare da baban yaran ne ba. Sai kuma iyayenta guda biyu ɗin nan, da uba da uwa idan suna raye. Idan ba sa raye, babu mijinta, to masu gadonta 'ya'yan nata ne guda biyu. Za a raba dukiyanta gida uku, za a ba wa namijin kashi biyu, a ba wa mace kashi ɗaya, lizzakar misal hadhil unthayni. Sa'annan muna ba ma 'yan uwa haƙuri, tambayoyin da aka yi gabanin wannan lokaci wadda 'yan uwa suka turo, to na'urar da aka turo tambayoyin ta samu ɗan matsala, shi yasa ba za ku ji tambayoyinku wadda ya gabata ba tsakanin wancan a shirin da wannan shiri. Saboda muna ba da shawara ƙwarai, 'yan uwan da suka turo tambayoyi tsakanin wancan shirin da wannan su sake maimaita tambayoyinsu, a in so a samu su sake rubutowa ko kuma su bugo a kai tsaye kamar yadda aka saba. Ana ba da haƙuri matuƙa a ganin cewa tambayoyin nan an turo su kuma sun shiga wani yanayi. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Kafin mu ci gaba da ɗaukan tambayoyi na kai tsaye, akwai tambaya kamar haka wadda ya shafi sallah. Malam, hukunci wadda suke jinkirta sallah. To wannan tambayan ana yawan samun sa ƙwarai. Ya kamata mu ba da wato shimfiɗa kaɗan akan sallah. Ɗan uwa masu girma, sallah tana ɗaya daga cikin rukunonin addinin musuluncin nan guda biyar. Hasali bayan tauhidi babu abin da ya kai sallah girma. Shi yasa duk wadda bayi sallah, to da yawa cikin manya-manyan malamai magabata ba sa ganin sa ma musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya ce wailul lil musallin, azaba mai tsanani mai raɗaɗi ya tabbata ga masu sallah, wato masu tozarta sallah, masu tozarta sallah. Alladhina hum an salatihim sahun. To akwai tambaya daga Malam Adam daga Libya. A Malam Adamu, bismillah.
Eh malam, ina da tambaya ne akan wai menene hukuncin wanda ya yi sallah ta asuba bai yi kunutu ba.
A to malam, duk wanda ya sallah bai yi kunuti ba, sallan asuba sallansa ta yi. Ai kunuti ba ta cikin farillan sallah, ba ta cikin wajiban sallah. Wanda ya sallan asuba bai yi kunuti ba, to sallansa ta yi. A tambayanka ta daidai da tambayan da muke ansawa na abin da ya shafi sallah. Alfarqu bainana wa bainahum sala faman taraka faqad kafar. Bambancin mu da su sallah, wanda duk ya batta to gaskiya to ya kafirta. Shi yasa gobe kiyama abin da za a so mu ɗaurawa a ma'auni wato sallah. Idan sallan nan ta yi kyau, to sauran ayyuka za su yi kyau. Idan aka samu matsala, to sauran ayyuka. A Murjanatu daga Najeriya, bismillah. Murjanatu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yamma malam.
Masha Allah.
Da Allah malam, na kasance wani lokaci idan zan yi sallah ina samun kokwanto haka, sai in rinka tunani, ina tada sallah sai rinka tunani haka. To shine malam nake so a bani addu'an da zan yi dan abin nan, saboda wani lokaci ina sallah sai na tada sallah sai rinka tunani, ina kokwanto haka, tunanin abubuwa dai da ya kamata a ce ba na yi. Sallah.
To
Sai ki kamar da Allah ya taimaka min da addu'a.
To To Malama Murjanatu, Allah ta'ala ya sa ki daina wannan tunani idan kin zo sallah. Amma abu na farko, shedan ke jawo wannan. Shedan ke jawo wannan, sai ya dinga sa mutum wasu wasi. Wasu lokuta wasu maganganun da ya dinga cusa mutum a rai, idan mutum ya faɗi ma a waje aka ji, sai a fulla kan mutum saboda girman su. Shi yasa ki ta addu'a Allah ta'ala ya raba ki da sharrin shedan. A Ummu Aisha daga Saudiya. Ummu Aisha. Ummu Aisha.
Na'am. Salamu alaikum.
Bismillah. Alaikum salam.
Salamu alaikum. Yawwa.
Alaikum salam.
Yawwa. Na wuni malam.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Madalla. Ina da tambaya ne malam.
Bismillah.
Yawwa, yanzu kamar misali ruwa ya kwana a buɗe haka a bokiti.
Na'am.
Za a iya yin alola da shi?
Eh, babu laifi. Idan ruwa ya kwana a bokiti za a iya yin alwala da shi.
Eh, eh, ba,
Za a iya yi, matuƙar bai canza launi ba, bai canza warinsa ba, bai kuma canza ɗanɗanonsa ba.
eh, eh,
Wa'annan abubuwan guda uku su ke tabbatar da kyawun ruwa.
eh,
Dan sun kwana a waje a buɗe, launin suna nan, bai canza launi ba, bai canza ɗanɗano ba, bai canza yanayi ba, to shikenan wannan ruwan za a alwala da shi.
haka ne. Eh, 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 haka ne.
To masha Allah, Allah ya sa mu dace.
To tambaya ta biyu kuma,
Eh.
kamar idan mutum ya yi sallah hakan nan ya yi zai shafa'i da wuturi.
Eh.
To idan ya yi shafa'in kafin ya yi wuturin kuma sai ya yi mantuwa, sai ya manta kuma ya sako wuturin kuma daga baya sai ya mance bai rama ba, shine nake so a mun bayani akai.
To bai wuturin ba, ya manta bai wuturin ba?
Ya yi a ya manta, kamar ya manta sallama sai ya tashi.
To
Eh, sai ya tashi ya kawo wuturi akai.
idan mutum ya to mun gode Hajiya Ummu Aisha, za a ansa ɓangare. Na bismillah. Fatima daga ina? Fatima daga Najeriya, bismillah.
Daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ina wuni?
Lafiya kalau.
Malam, ina yin tambaya ne akan kamar yanzu inda muke ba mu jin kiran sallah.
Na'am.
Ana ta kiran sallah, ba mu jin kiran sallah a masallaci.
Na'am.
To ana kiran sallah a cikin TV Africa TV. To mutum kamar zai iya bin kiran sallah har ya yi addu'a bayan sallah?
Addu'a bayan kiran
Babu laifi da haka bayan kiran sallah?
Eh.
Amma kuma a TV yake gani.
Ok, kiran sallah a TV. Shin zai iya?
Eh, zahidi kuma ya yi addu'an bayan kiran sallah.
To na ji Hajiya Fatima.
Zai yiwu?
Na'am.
Sannan kuma kamar yanzu ga namiji kamar ko mace, an ce idan ya yi arwalla, kamar namiji ya taɓi al'aurar shi ko mace ta taɓi al'aurarta, arwalla ta kare.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
To sai macen ta taɓi kamar al'aurar namiji bisa ga kuskure ko wani abu, to arwallar ta karye ko bata karye ba? Kamar matar shi.
Eh. Ko alwalansa na nan ko bayi nan ko?
Ka fahimta? Eh?
Idan ya taba bayan ya alwala ya taba matarsa, eh.
Kamar matar. Eh, sai matar ta taɓa. Eh, to arwallar na nan ko kuma ta karye?
Eh. Eh, na gane. To yayi daidai, za a ansa Malama Fatima. Na'am.
Yawa, mun gode.
To mun gode, mun gode, mun gode. Ummu Abdullahi daga Libya, bismillah.
Salamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Malam, tambaya ta ita ce kamar akwai wasu mata suna cewa kamar sihiri suke ma mazajensu don zaman lafiya, sai su ce bai komi.
Wa sai su ce mene?
Sihiri.
Eh, suke wa mazajen su.
Wai don neman zaman lafiya, eh, da mazajensu.
Eh.
Sai su ce bai komi.
Sai su ce mene?
Sai su ce kamar wai don kare mutuncinsu ne, wai don kan mijinsu ya wulaƙanta ko wani abu.
Eh, na gane, na gane. To masha Allah, mun gode Ummu Abdullah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Na'am. To kamar da gabata tambayoyi masu ɗan yawa, daga ciki akwai Fatima daga Najeriya, kiran sallah da kuma addu'a da ake yi a bayansa, shin ya inganta idan aka ji na ko rediyo? To Wa'il daga Libya, Wa'il.
Alo malam.
Na'am, bismillah Wa'il.
An wani lafiya?
Lafiya kalau.
To ma da ladan malam, muna tambaya ne.
Na'am. To Malam Wa'il ya katse, sai dai a soma sake kira in Allah ya sa an samu. Kamar yadda na ambata, ja Fatima, kiran sallah, idan aka ji kiran sallah ko a rediyo ko a TV ko a masallaci, to babu laifi a yi wannan addu'an, babu laifi, ba sai dole na masallacin anguwa ko na garin ba ko wanda mutum yake gani ba. Sa'an nan tambaya na gaba wadda Ummu Abdallah Libya ta yi, sihiri wa mazaje domin kare mutunci. To babu shakka wannan yana iya kai mace ga halaka da shirka. Duk lokacin da mace ta je wajen wani boka ta tambaye shi wani abu wadda za ta yi don ta samu mutuncinta wajen mijinta kamar yadda ake faɗi, to wannan ta rasa sallanta na kwana 40. Kuma wannan sihirce yana iya kai mutane ga kafirci. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Bakara ya ambaci dangantawan sihirce-sihirce da kafirci. Wa ma kafara Sulaiman walakin na shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihira. Suna karantar da sihiri, kaga aka danganta su da kafirci. To shi sa mata su yi hatara. Da yawan mata suna ganin za su samu martaba ne a wajen mazajen su in suka samu waɗansu mayagun malamai suna ba su wato wasu tsubbace-tsubbace. To ba gaskiya ne ba. Shi mace tana mallakan mijinta ne idan ta mai biyayya, kuma tana matsayinta na mace a koda yaushe na mai bin mijinta ba tare da sabo ba, to sai ta mallake shi. Amma in dai wajen malamai ne bokaye, to za ta yi asara biyu: za ta yi asaran dukiyar da ta bayar, kuma za ta yi asaran imaninta. Allah ya tsare mana imanin. Hakanan tambaya da aka yi daga Najeriya akan ita Hajiya Fatima, akan idan mutum ya taɓa al'auransa alwalansa ta karye, to idan ya taɓa al'auran iyalinsa fa? To babu shakka idan dai har hannun mutum ya kai ga al'auran iyalinsa ko ta yaya ne, kuma fata da fata, to babu shakka akwai bukatan ya sake alwala. Duk da akwai bayanai na malamai mai yawa akan karyewan alwala na taɓa shi farjin mutum. To amma dai mafi sauƙi shine in har haka ɗin ya faru, to akwai buƙatan ɗin a ga an sake wani alwala, haka ɗin zai fi dacewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ga baki ɗaya ya samu dace. Akwai 'yan wanda suke ta ƙoƙarin samun layi yana katsewa. To babu shakka idan suka sake dawowa suka samu layin, kamar irin su Malam Wa'il daga Libya, to sai a ji abin da tambayan su ta kunsa gwargwadon hali a ba su ansa. Can baya gabanin shigowar tambayoyi muna ta magana akan muhimmancin shi sallah, domin tambayoyin da aka yi da yawa yana shafan sallah. Shine yan uwa, ya kamata babu shakka a samu lokaci a zauna tare da malamai, ko da littafi ko da bayani na mutum ya gano muhimmancin sallah da kulawa da sallah da tsare sallah. Domin da yawa gobe kiyama mutane za su yi nadama saboda tawaye haƙoƙin sallah in ma sun yi. To ina ga waɗanda ba su yi ba, ina ga wadda suke tsallake, ina ga wadda suke yi juma'a juma'a, ina ga wadda suke yi Ramadan Ramadan, ina ga wadda suke yi sai idi. To kaga hatsari ne babba ga musulmi a ce yana musulmi ko tana musulma amma bata tsaye da sallah ba ko kuma bai tsaye da sallah ba. Sahabbai karantar da suka samu wajen manzo sallam akan sallah ba abin wasa ne ba.
Ba abin wasa ne ba. Abu ne wanda yake dindindin shi ke tabbatar da ma akwai imanin yana nan ko babu shi. Domin shi ne aikin da kake maimaitawa kusan ko da yaushe. A cikin rukunonin musuluncin nan guda biyar, in ka riga kai kalmar shahada shikenan ka zama musulmi. Zakka sai kana da kuɗi za ka bayar. In kuma ka bayar ɗin ba kullum ake bayarwa ba, shekara ne za ka ba da, ko na dabbobi ko na gona ko na kuɗi. Azumi wata ɗaya ne tal a shekara, wadda duk kai ba wannan ba ƙari. Haji kai shi ka cokan ma sau ɗaya ne farillan a rayuwa gaba ɗaya. Duk wadda ka ƙara yi to duk ƙari ne. Amma sallah shi ake kullum babu uzuri. Allah ya sa mu dace. Malam Ibrahim daga Gabon, bismillah.
Eh, ina tambaya.
Bismillah Malam Ibrahim.
Eh, kamar yanzu tsakanin miji da mata.
Na'am.
Eh, yana cikin daki sai ya sake saki uku.
Suna cikin ɗaki sai
Su da mata ta ya saki uku.
Ya ce saki uku.
Eh, ne sai ya to waje ya ce a bai sake ta ba saki uku.
To ya ce bai sake ta ba.
Wala. Eh, ya ce bai sake ta ba, alhali ya sake daki su da ita.
Amma a lokaci ɗaya ne ya sakin nata?
Eh, lokaci ɗaya na saki uku.
Eh.
Ba su biyu. Wala lokacin an kai to waje na mutane sai ce bai sake ta ba.
Eh, ya ce bai faɗa ba.
Ya ce bai sake ta saki uku ba.
Yawa, amma ya ce ya sake ta ko?
Wala, ya ce ya sake ta can sa su cikin daki, amma na inda mutane
To sau nawa ya sake ta Malam Ibrahim, sau nawa ya faɗi ya sake ta?
Saki uku ya faɗi.
Eh, a'a, amma da ya zo cikin mutane ya ce ɗaya ko biyu?
Ya ce bai saki ɗaya mata.
Ya ce ɗaya mata ko?
Eh, amma ya hurta saki uku can.
To Allah ya gafarta masa. Malam Ibrahim, Allah ya gafarta masa.
Okay, amen.
To a gaskiya yawa, to alhamdulillah dai an riga an ji tambayan Malam Ibrahim akan saki ne wadda mutum ya yi sau guda uku a lokaci guda. To da ya ga matarsa za ta kubce sai ya ce ɗaya ya yi, ko kuma ita ne ta ce uku ya yi amma ɗayan ya yi. To alhamdulillahi, to masha Allah, wannan tambaya da yake yana da muhimmanci ƙwarai. Idan Allah ya sa mun dawo a bayan lokacin hutawa kaɗan za mu ɗora a kai tambayar Malam Ibrahim daga Gabon. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu tsare haƙƙoƙin aure, mu rage yawan furta saki idan ba ta kama ba. Na'am.
Uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kun barkanmu da sake saduwa a cikin shirin domin kyautata wa iyali.
Iyali, kalmar iyali a Hausance ana nufin wato abubuwa ne guda uku. Na farko ana nufin ita mace kanta.
To idan muka duba ta wani ɓangaren, shi ma miji takan iya zamanto ya shagala da ibada da sauransu. Su wannan
ba komai kenan. Malam magabata kenan. Wanda wani a jikin mace murmushinta kawai, in ya ga mace mai wushirya to ba ruwan shi da shauran ɓangaren jikinta, shi wannan kawai yake so.
Da zarar na kalli mace za ta faranta mara, koko akwai iya waɗansu abubuwa da takan iya yiwuwa ya zamanto zai zamanto shine dalilin da zai sa ni in ji daɗi idan na kalle ta.
In na ce mace ta gari, haka ba ana nufin kyau ba ne fa. Kyan jiki daban, kyan siffa daban, kyan sura daban, kyan ɗabi'u kuma daban.
Mun gode wa Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu domin mu ci gaba da tattaunawa a yadda ya kamata a yi mu'amala tsakanin miji da matarsa, yadda ya kamata shi miji ya kyautata matarsa, da yadda ya kamata kuma ita ma mace ta kyautata mijinta. Hakanan kuma shauran 'ya'ya da 'yan uwa da dangi da zuriya duk sun shigo ciki.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna sake yin sallama bayan mun dawo daga hutu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ƙoƙarin mu ansa tambayan Malam Ibrahim daga Gabon, wadda ya tambaya akan saki uku wadda aka ce wani yayi kuma ya ce a ɗaya yayi. To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saki uku idan an yi shi a lokaci guda saki ɗaya ne. Hakanan a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shi ma saki uku a lokaci guda saki ɗaya ne. A zamanin Umar bin Khattabi, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, da sauran sahabbai ga baki ɗayansu, shekara biyu na farko a lokacin wato ainihin jagorancinsa saki uku to shi ma dai saki ɗaya ne a lokaci guda. Amma to dai ga ana wasa da abin, sai ce to duk wanda ya sake uku za a zartar masa. To shi yasa har yau idan mutum ya yi saki uku a lokaci guda, da yawa cikin malamai magabata suna ganin za a bar shi a saki ɗaya, amma bai yi daidai ba. Abin da yake a kansa shine ya sake iyalinsa in ta kama saki ɗaya a lokacin da take cikin tsarki wadda bai taɓe ta ba. Wannan shine saki na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wanda ya karantar a yi idan ta kama. Saboda wannan dan uwa da ya yi saki uku ya kuma ce ɗaya ne, to wannan a bari a saki ɗaya ba tare da jayayya ba. A jayayyan ta tike a wajen da aka ce ukun ma ana maida shi ɗaya idan a lokaci guda aka yi shi. A kuma malaman da suke ganin a'a dai ukun dai za a ɗauka, to shi wannan amar uzurin ɗayan tunda shi ya mace ɗaya ne. Kuma kamar da na mai addu'a can baya, Allah ta'ala ya gafarta masa, saki ba abin so ba ne. Kuma maza su kame bakunan su daga yawan saki, musamman sakin da zaka zo kai kana da dama. Yanzu tayu ya ce ukun ne, kuma yanzu ya zo yana son ta ya ce ɗaya ne. Kuma tabbas idan mutum ya saki matansa daban-daban sau biyu to ba komawa. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Can Allah ta'ala ce fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiya zawjan ghaira fa in talaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in zanna an yuqima hududullah wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Idan fa mutum ya jera sakin nan daban-daban har ya kai biyu yayi na uku, to ba dawowa sai fa in ta auri wani, sa'an nan wancan ya sake ta, sa'an nan tukunna in ta ga dama, sa'an nan a sake ɗaura auren. Saboda ina ba shawara ga iyaye maza a yi ƙoƙari a kame harshe daga ambatan saki. Na Murjanatu daga Najeriya, bismillah.
Malam, na kasance muna yawan samun tashin hankali ne da mijina.
Na'am.
Kuma ni na iyakan ƙoƙari na in faranta mishi, amma abu kaɗan ne mishi sai ya fara irin nuna ɓacin ran shi ta maganganun da bai kamata a ce yana min a matsayin matarsa ba. Amma a da ya kai ga malami na fara tunanin in nemi wani kawai in rabu da shi in yi wani auren, saboda gaskiya auren ina ne ganin takura ne. Malam, sai nake neman shawara, kuma auren namu ko shekara bai yi ba.
To za a baki shawara Hajiya Murja, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya daina maki abin da yake yi.
Amin amin malam.
To za ki ji ansa insha Allah.
To na gode.
Fatima daga Saudiya.
Na'am.
Salamu alaikum malam.
Alaikum salam Hajiya Fatima.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
To alhamdulillah.
Madalla, ina da tambaya ne.
Bismillah.
Kamar
Na'am.
Malam, kamar mutum ne ya saro kaya zai siyar.
Na'am.
Sai ya siyo kayan kamar 1,000, sai ya ce 1,200 na saro.
Na'am.
Ina so a ɗora min riba a kai.
Na'am.
To shi ne muke so mu ji, shi ya ci riba kenan?
Ya sayo 1,000, sa'an nan ya ɗanyi ƙarya ya ce ɗaya 1,500.
Da 200, sai kuma aka bashi dubu, aka ɗora mai riba 1,100.
Da ɗari. To mun gane ma.
Aka bashi da 500 misali.
Eh, shi mun fahimci.
Kuma shi ba haka ya siyo kayan ba, kuma ya yi ƙari ya ce haka ya siyo.
Eh, to mun ji Hajiya Fatima, Allah ya saka da alheri. Zaki ji ansa insha Allah.
To kuma malam, ni ce mai tambaya akan sa haƙorin maka, an ce lam'a ne wai gurin? Ban ji.
Haƙorin maka ko? To shi ma zaki ji ansa Hajiya, mun gode. A Lawali daga Libya.
Eh, Lawal daga Libya ba.
Lawal Libya.
Eh.
Bismillah.
Ba ina Ustaz, ina tambaya ne akan gado wanda kamar
Na'am.
Ina tambaya ne akan gado na mata kamar guda huɗu, su huɗu ne suke.
Eh, mata huɗu ko?
Eh, mata huɗu.
To waye rasu?
Mata uku kai, namiji guda. To sai tsohon su bare, to kamar gadon su nake bayani.
Eh, wanda ya rasu babansu ne, mahaifinsu?
Babansu ne, mahaifinsu. To sai ya bar gado.
Yawwa. Mahaifi ya rasu ya bar ‘ya'yansa ne ya bari?
Eh.
Mata guda uku ko?
Eh, mata guda huɗu ne, namiji guda, mata uku.
Yawwa, namiji guda ɗaya.
Eh, amma ina so kawai
Mata uku.
Eh.
To shikenan, yana da mahaifi ko baya da kafin ya rasu? Mahaifinsa na raye?
Mahaifinsu bai raye, ya rasu.
Mahaifiya ma ba ta raye.
Gabaki ɗayansu a raye suke su. Da duka gabaki ɗayansu maza a raye suke, dukansu a
Na'am. To shikenan, mun ji Malam Lawali daga Libya. Na'am. To yan uwa masu girma, za mu dawo kan tambayan Murjanatu daga Najeriya, wadda mijinta ke furta mata maganganun da ba ta jin daɗinsa, kuma tana yawan samun fushinsa, kuma tana ƙoƙarin ta kyautata masa a yadda ta yi bayani, har ma tana jin kuncin auren, gwamma an rabu. To gaskiya irin wannan tambaya yana da wahalan ansawa idan ka ji ɓangare ɗaya. Ta yi shi ma yanzu za a samu ya samu daman bugowa, sai ya ce shi ma yana samun matsala tare da ke wajen kaza da kaza da kaza da kaza. To amma duk macen da take, na'am. To Malam Adamu, bismillah.
Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam Malam Adamu.
Malam, wata fatawa da nake samu ne akan dangane da sallah.
Sallah, na'am.
Kamar mu yankin da muke akwai dokan tafashin nan, muna yin sallar magariba baya wuce miki 20 sai sallar isha.
Ayya, Malam Adamu, tambayan ka ban fahimce ta da kyau ba har ta katse layinka, amma dai akan sallah ne. To Allah ya sa mu dace. Yan uwa masu girma, ina ga za mu ɗauko wa'annan tambayoyin ɗaya bayan ɗaya, sa'an nan mu sake sake layi saboda a shigo da tambayoyi. Murjanatu, ina baki shawara, wannan miji naki ki gaya wa magabata a ɓangaren ki cewa ga abin da ke faruwa, sai su sa baki su zo su sasanta abin da ke faruwa. Ba maganar rabuwa ne ba, ko kin rabu da shi ai namiji zaki aura. Mazajen nan ba a kasuwa ake zuwa a saye su ba, su ɗin dai su ɗin ne, matan su ma haka su ɗin ne. Amma abin da ake so a aure ba yawan a yi saki ba ne, yawan a sasanta, sulhu wa sulhu khair. Ƙur'ani ya yi bayanin a yi ta yin sulhu tsakanin ma'aurata, domin zama ne ba rana guda ko rana ko kwana biyu ko kwana uku ba, bare kuma ba a yi nisa ba da wannan aure naku. A gaya wa magabata su zaunar da ku, idan kina da laifi a maki faɗa, idan yana da laifi a yi mai faɗa, idan dukan ku biyu kuna da laifi a yi muku faɗa. To sai a ci gaba har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sada ku cikin aljanna. Ina fata an samu mafita. Hajiya Murja. Hajiya Fatima daga Saudiya, 'yar kasuwa ko ɗan kasuwan da ya sayi kaya 1,000, sa'an nan domin ya samu riba sai ya ce ya saya 1,200, to wannan ya yi ƙarya, ya shiga cikin kasuwancin da aka haramta, kuma ya shiga kasuwancin da baya ya albarka, kuma ya shiga kasuwancin da gobe kiyama ta yi nadama. Ba a son ƙarya ga musulmi. Musulmi baya ƙarya. Musulmi mutum ne mai faɗin gaskiya. Sai ki ce na saya ne 1,200 amma ba zan sayar ba sai 1,800, babu laifi. Wa ya ce kar a ci riba? Ai kasuwanci ana yi don riba ne. Illa idan mutum ya sa riba kaɗan zai samu albarkan kasuwancin, kuma zai samu jama'a suna son shi. Duk inda kake kasuwa ana hada-hada ana zuwa, to ana samun sauƙi ne. Allah ya samu dace. Haƙorin Makka wadda mata ke sakawa, amma yanzu maza ma sun nemi su wuce matan wajen sakawa. To babu shakka ga mata kwalliya ne idan suka tsare imaninsu da ikhlasinsu, wannan shi ke da wahala. Kar ki makala wannan haƙorin da kin zo ana bayani da ke sai ki buɗe shi saboda a gane cewa ki hajiya ce. Wata ma idan baka ce mata hajiya ba sai ta dinga nuna maka haƙorin, tana nuni da haƙorin cewa baka gani ba ne, ko baki da ido baki ga cewa na je maka ba. To kaga irin wannan in ba a mai da hankali ba sai hajin ya rushe. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Allah bai yi umarni ba face sai dan abauta mashi da tsarkake aiki. Amma ga maza bana ganin larurar namiji ya makala haƙori, don wani kwalliya zai yi ita, shi ba a sa shi wannan kwalliyan ba. Ita kuma ta yi hattara in har ta saka. Rashin sakawa shi yafi ga baki ɗaya. Wallahu alam. Alhaji Lawali daga Libya, mutum ne ya rasu ya bar 'ya'ya mata uku da ɗa namiji, ba mahaifa. Na so in tambaye shi ko marigayin yana da wato iyali. Idan yana da mace ɗaya ko mata, to za a ba su 1/8 ɗin dukiyan. 7/8 ɗin da ya saura za a fasa shi gida bakwai. Ɓangare shida za a fasa shi gida wato biyar. Biyu za a ba wa ɗa namiji, ɗaya ɗaya guda uku za a ba wa 'ya'ya mata. Idan kuma bai bar iyali ba, wa'annan yaran ne kaɗai ya bari, mata uku da ɗa namiji, to da sauƙi gadansa, ba mai gadansa sai su wa'annan ɗin su huɗu. Sai a raba dukiyan gida biyar. Misali duk abin da ya bari sai a tattara da riguna da gidaje da motoci duk a buga a maida su kuɗi. A ce misali an samu miliyan 5, sai a raba miliyan 5 ɗin nan gida biyar, sai a ba wa ɗa namiji miliyan 2, sai a ba wa matan miliyan 1. Lizzakar misal hadhil unsayain. Wannan shine rabon gadon su, wallahu ta'ala alam. Sai kuma ga Alhaji Adamu wanda ya bugo yana cikin bayani akan sallah, sai layin mu ta katse. Muna fata idan yana kusa sai ya sake dawowa domin mu ji menene tambayansa, idan mun sani mu bashi ansa. Yan uwa masu girma, tun tuntuni wato kafin tambayoyi su dinga shigowa mun yi ta bayani akan wannan sallah, cewa kada mu dinga wasa da sallah. Da yawa da yawa daga musulmai za ka samu suna sakaci wajen sallah, ko dai ba a kan lokaci ba, ko dai a tsallake wani, ko dai a zo cikin sallan ba a kula ba, ko dai ba a maji aka karanci yaya sallan yake ba. Kaga maza an zo haɗa sahu mutum yana ɗage kafansa, kaga ya bar wani jibgegen fili tsakaninsa da ɗan uwansa suna cikin sallah. To duk wannan abin da yake nunawa rashin kulawa da sallah. Kuma za ga tambayoyi da yawa masu shigowa ana yawan ambaton wato sallah. Shi sa muna ba da shawara ga 'yan uwa musulmai a ko'ina a ban ƙasa su daɗa girmama sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama sallah, manzo sallallahu ya girmama sallah. Sahabbai ba su ɗauki sallah nan da wasa ba. Ko yaƙi ake yi, yaƙi ake gadan-gadan, za ka ga umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo akan yadda za a yi sallan nan kar a bashi.
A yi shi. Kai in ta kama ko babu alwala ne, ko ba a fuskantar gabas, ko babu wani nutsuwa saboda yaƙi, to a yi shi. Ba a yadda shi ne kaɗai ba a yadda a jinkirta shi ba, shi ne kuma kaɗai ba a yadda a rama wani ba. Duk wanda bai yi shi ba to ya jira sakamakon azabansa. Shi yasa ma wasu malamai suka ce duk wanda fa bai yi sallah ba, yana zaune lokacin yayi ya ƙure ya wuce ya ƙi yi, to kada ma yayi. Magana a ce mai tariku salati ya zo ya biya bata taso ba, ya jira azabanta. To shi yasa ƴan uwa masu girma muna da maimaitawa a wannan mimbari mai albarka, a wannan zaure na amsa fatawoyi na jama'a, cewa da Allah mu kula da sallah, ba mu sallah muhimmanci, saboda shi ke ingantar da imaninmu, shi ke tabbatar da wato ainihin mun tsayu. Kuma in baka yi sallan ba to me za ka yi yanzu a matsayinka na musulmi? Mafi girman abin da ya saura yanzu wadda ake iya yin sa shine sallan, shine sallan. To kin ƙi, ka ƙi. To Allah ta'ala ya samu dace. Da wannan za mu zo ƙarshen wannan zama mai tarin albarka. Muna fata abin da muka faɗi na ansa tambayoyi daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda kuma muka kuskure da Allah babu laifi a rubuto mana kamar yadda aka saba rubutowa, sai mu gyara domin kowa ya gyara. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.